أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 25 ga watan Jumada al-Akhir a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 23 ga watan tara shekara ta 2000 miladiya. Abin da yau muke son mu ƙara tunatar da junanmu akai waɗansu matsaloli da suke da alaƙa da shari'ar musulunci. Waɗansu matsaloli da suke da alaƙa da shari'ar musulunci. Na riga na san cewa da yawa daga cikin malamanmu suna ta yin wa'azi, huɗubar juma'a, karantarwa, lacca, irin su Malam Abubakar Adam, irin su Malam Sheikh Abba Aji da sauran su Sheikh Ali Gamsiya da sauran manyan malamai da matasan malamai duk suna ta yin wa'azi akan harkokin da suka shafi shari'a. To amma da yawa kuma har yanzu ana samun waɗansu daga cikin musulmai waɗanda har yanzu suna da wani ƙaiƙayi game da shari'ar musulunci. Har yanzu sai su rinka ganin kamar magana akan shari'ar musulunci sabuwar magana ce da waɗansu mutane suka ƙirƙiro ta, ba ta da asali a da, wanda a gaskiyar al'amari shari'ar musulunci ba bakon al'amari ba ne ba kuma sabon al'amari ba ne ba. Abinda mutane ba za su yi maka inkari ba shine idan kana magana akan abin da yake ibada tsantsa. Idan kana maganar sallah, kana maganar azumi, kana maganar zakka, kana maganar aikin haji, ba wanda zai jayayya da kai dangane da shar'antuwar waɗannan al'amura a musulunci. Amma to shi kuwa Alqur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun zo ne sun koyar da waɗannan al'amura guda biyu kafaɗa da kafaɗa da juna. Yadda ayoyi da hadisi suka bayar da haske da bayanin yadda za a yi azumi, zakka, aikin haji, haka suka bayar da haske game da yadda za a gudanar da mulki da siyasa da cinikayya da kasuwanci da sana'a da zamantakewar jama'a gaba ɗaya. Ɗaukan wani ɓangare mu ƙyale wani ɓangare sai zanto kamar bijire ma Allah ta'ala ne. Abin da yasa aka la'anci Yahudu aka kuma ce abin da suka yi ba daidai ba ne ba, saboda daga cikin laifukansu akwai kasa ayyukan musulunci a zaɓi wanda aka ga dama a yi aiki da shi, wanda ba a ga dama ba kuma a ajiye. Sai Allah ce da su a fato minuna bi ba'd kitab wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Sai Allah ce yanzu kwa rinka yin imani da wani sashi na littafi da wani ɓangare na littafin da aka saukar muku, wa takfuruna bi ba'd, kuma ku rinka kafircewa wani ɓangare na littafin. Yanzu hakan da kuka yi ya daidai? Fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum, babu sakamako ga wanda yake aikata hakan daga cikin ku illa khizyun fil hayatid dunya, fa sai tabewa da hasara a nan cikin rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, ranan tashin kiyama kuma za a mayar da masu irin wannan tunani, masu irin wannan mugunyar aiki zuwa ga mafi tsananin azaba. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun ko amma ya'malun, kamar yadda wata kira'a take. Da dai Allah bai zama mai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa ko kace suke aikatawa. Yanzu wannan aya ta zanto barazana ƙwarai da gaske ga dukkan musulmi da zai yi tunanin kawo shari'ar musulunci shi a wurinsa cikas ne ko bai dace ba. Kamar yana nufin cewa ya yarda da sallah da azumi da hajji da duk ayoyin da suka yi magana kan wannan ya amince da su, amma kowace aya ta yi magana akan mu'amala, akan shugabanci, akan cinikayya da sana'a, kowane hadisi ya yi magana akan wannan ya ce ga yadda za a yi yadda Allah ya tsara, shi bai yarda da shi ba, kuma baya da bukatarsa, kuma Allah ya riƙe kayansa, ko manzon Allah ma ya riƙe kayansa. To babu yanda za a yi mutum ya yi wannan tunani ya gamu da Allah da wannan aƙidar kuwa ya sa ran cewa zai shiga cikin aljanna, ba zai yiwu ba. Ka'ida sai ka yarda da dukkan abin da Allah ya shar'anta, sai ka karɓi dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Da a ce cikin abin da manzon Allah ya zo da shi za ka kasa kashi 100, sai ka ɗauki kashi 99.9 cikin 100 ka yi aiki da shi.
Ga kashi ɗaya ka ce ban yadda ba da wannan sansan, Allah ya riƙe kayansa, ka kafirce ma wannan, to yardar da kai da kashi 99.9 ba zai tsamar da kai daga wuta ba ranar tashin kiyama. Dole sai ka yarda da komai. Dan haka Allah ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Da haka ya ce innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Waɗanda duk suka kafircewa Allah da manzansa, suke ƙoƙarin rarrabe tsakanin Allah da manzansa, sai su ce mun yarda da kaza amma ba mu yarda da kaza ba, mun yi imani da ɓarya kaza amma ɓangare kaza da sashi kaza ba mu yarda da shi ba. Suna son su ɗauki wata hanya tsaka tsakiya, ita ba kafirci tsantsa ba dan sun yarda da wani ɓangare na Alkur'ani, ita ba imani tsantsa ba dan ga waɗansu ɓangarori na Alkur'ani da hadisi ba su yarda da su ba. Wata hanya tsaka tsakiya so suke su raba kafa. Yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, so suke su zama jemage. Shi baya cikin dangin tsuntsaye domin tsuntsaye ba su da haƙori, duk da shi yana da fufuke, amma baya cikin dangin dabbobi domin sauran dabbobi ba su tashi sama. Ba ya zama mai tsakatsakiya ba. Suna son su riƙi hanya ta tsakatsakiya, yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila. Sai Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, irin waɗannan su ne kafirai tsantsa. Humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, kuma lalle mun yi wa kafirai tanadin azaba mawulakanciya, azaba mai muni, azaba mai tsanani. Dan saboda haka muke kira ga dukkan wani musulmi mai mukami ko mara mukami, mai matsayi na sarauta irin ta gargajiya, mai matsayi na siyasa, mai matsayi na shugabanci, mai matsayi na dukiya, cewa ya ji tsoron Allah dukkan wani kaikayi da yake da shi a cikin zuciyarsa game da shari'ar musulunci, ya gaggauta tuba, ya maza ya janye, ya yi maza ya janye in dai yana bukatan gamuwa da rahamar ubangijinsa, in yana buƙatar a sa shi cikin waɗanda za su shiga aljanna su tsira daga wuta. Amma babu yanda za a yi fa ki wani abu cikin abin da manzon Allah zai shi, ko da asuwaki ne. Kaga dai matsayinsa mustahabbi. Asiwak, asuwaki ka kyamace shi cewa kai da Allah wa zai wannan kauyancin, a ce manzo Allah ya ce, ka ce eh duk da shi ce din. An yi asuwaki ne lokacin babu makilin, babu brush, babu waye waye, inda wannan ina wani zo mutum ya faɗi bakar magana ga wannan, wallahi ba zai yi ni ko ya kwana bai na musulmi. Zalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. In abin da Allah ya saukar ko da guda ɗaya ne cikin 100 ka ki, aikin da duk kai mai kyau an riga an rushe shi. Duk aikin da kai an riga an rushe shi. Me yasa munafikai aka yi musu alkawalin shiga cikin wuta dindindin? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Daga cikin ayyukansu sun je sun samu kafirai, suka ce da su wani ɓangare cikin kudurce kudurcen ku ya dace, za mu bi. Suka karɓo wani ɓangare na kafirci, ba duka ba, suka riƙe wani ɓangare na imani suna yi. Ubangiji ta'ala ya ce sakamakon su shine wuta. Zalika bi annahum qalu lil ladzina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amri la fi kulli al-amri, fi ba'd al-amri. Haka suka ce da kafirai, za mu bi ku cikin wani sashi na al'amarin da kuka zo da shi na kafirci. Akwai waɗansu tsare-tsare naku kila sun dace, sun fi Qur'ani dacewa, sun fi hadisi dacewa, sun dace da zamani, za mu yi muku biyayya cikin wannan. Sai Allah ce wallahu ya'lamu israra, Allah ya san me suka sirranta suka ɓoye a zuci. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Yaya halin su zai zama lokacin da mala'iku za su karɓi rayukansu? Yadribuna wujuhahum, za su rinka dukan fuskokinsu, wa adbarahum, da dubararsu. Haka mala'iku za su rinka yi musu duka na tsiya lokacin mutuwa. Sai dai kai ba za ka gani ba, ni ba zan gani ba, in ma suna gadon asibiti ma'aikatan jiya ba za su gani ba. Wani al'amari ne da ya shafi gaibu, Allah ya ba da labari, dole mu gaskata. Sawa'un mun samu daman ganin abin da ido ko ba mu samu daman gani ba, Allah ya faɗa, Allah ko mai gaskiya ne cikin duk abin da ya faru na labari.
Zalika bi annahum ittaba'u ma asqata Allah wa karihu ridwana fa ahbata a'malahum. Babu yanda za a yi ka ki wani abin da manzon Allah ya zo da shi komai kankanta sa kasaran cewa wai zaka samu rahamar Ubangiji. To wai me yasa mutane suke kin shari'a? Tun da dai duk ga waɗannan dalilai a fili, shari'a nan Allah ya shar'anta. Shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ja'alna din da ke cikin likullin ja'alna minkum shir'atan, waye yake magana da ita ba Allah ba? Yace kowace al'umma cikin ku mun sa musu shari'a, ba wai al'ummar Annabi Muhammad kadai ba, tun daga Annabi Nuhu manzon farko zuwa nan kowace al'umma sai da aka sa mata mai shari'a, ba a ƙyale ta tafi kala zai ba. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Haka aka ce da manzon Allah, mun dora ka akan shari'a, tsari na al'amarin da ya ginu kan wahayi, fattabiha, ka bi wannan shari'ar, wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi soyayyen zukatan waɗanda ba su da sani. Shari'a lakum min ad-dini, an shar'anta muku wani sashi na addini, yanayi na addini, salo na addini, ma wasa bihi Nuhan, kwatankwacin abin da aka yi wasiya da shi ga Annabi Nuhu alaihi salam, wallazi auhayna ilayk wa ma wasana bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi zuwa ƙarshe. To tunda Allah ya shar'anta shi ya ce haka, kuma shi ya halicce ka, shi ya halicce ni, mu da ku gaba ɗaya da su mallakar Ubangiji ne. Yana da dama ya yadda ya ga dama da mu, kuma ya halicce mu ne dan bin wannan tsarin. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Dan wannan Allah ya halicce mu dan mu bi shari'a. Amma to me yasa waɗansu daga cikin mu suke kin shari'a? Duk da waɗannan ayoyi, duk da waɗannan hadisai, duk da wannan tsawa da Allah ya cikin Alqur'ani mai girma, me yasa waɗansu suke kin shari'a? Su dai masu mulki da suke kin shari'a, musamman dai mai mulki a Najeriya, dalilin kinsa shari'a sun riga sun saba da handamar kuɗaɗen jama'a, sun riga sun saba da sace kuɗaɗen talakawa. Idan shari'a ta zo kuma za ta hana su, to sai suke ganin shari'a ta ci karo da son zuciyarsu, don haka sai dai ta yi haƙuri don a bi son zuciya. A madadin zuciyar a ba ta haƙuri a bi shari'a, sai aka ce shari'a ta yi haƙuri a bi son zuciya. Wannan shine, babu wani abu da ya wuce wannan, babu wani abu da ya wuce wannan. Domin kowa ya riga ya san yadda ƙasar nan Allah ya bata arziki. Abin mamaki ne talaucin da mutane suke ci. Abin mamaki ne a ce an je asibiti ba samu magani ba. Abin mamaki ne a ce an je makarantun firamare ba malamai, ko akwai malaman da ba su da qualification mai kyau, ko akwai malaman ba kayan aiki. Abin takaici ne a ga hanyoyi a farkashi babu hanyoyi. Duk kuɗaɗen da ake samu me ake da su? Duk kuɗaɗen da ake samu tsakanin da Allah me ake da su? Tsammanin ku a kowace jiha daga cikin jihohin Najeriya nawa ake bata a kowane wata kasanta daga gwamnatin tarayya? Mu ɗauka mafi kankanta abin da za a baiwa kowace jiha, mafi kankantar abin da za a baiwa jiha shine a bata miliyan miliyan har 700, naira miliyan 700 a kowane wata shine kasanta daga gwamnatin tarayya. A wata jihar kaga mutanen ta miliyan 2 ne, amma an bata miliyan 700. In ma za a raba wannan mutanen wannan kuɗin ya za su? Wannan fa ga kuma na kaso da ake baiwa ƙananan hukumomi. Kasan jiha daban, kasan karamar hukuma daban. Karamar hukuma mafi ƙarancin abin da za a baiwa karamar hukuma shine miliyan 20 a kowane wata, kowace karamar hukuma. To ita gwamnatin tarayya ɗin uwa ba da mama me take samu kuma ki shiga aljihunta? Wannan a wannan ɓangaren ta zama la tusalu amma tafa'alu, ita al-hukumatul fajira, ba wanda zai tambaye ta me ake samu, ba wanda zai tambaye wannan kuma. To saboda mai mutane sun riga sun saba da rashin da abin nan, ya zama dai an saba ne duk shekara gwamna ya zo ya zauna a gidan rediyo ko talabijin ya karanta budget. Ma'aikatar ilimi an ware mata miliyan kaza, ma'aikatar kiwon lafiya an ware mata miliyan kaza. Wannan sabo ne dan mutane su ji, amma ba dan za a yi aiki da shi ba.
Ba dan za a yi aiki da wannan ba, sabo ne kawai. An saba a karanta, amma duk gaba ɗaya sai kasance waɗannan kuɗaɗe ba sa isa hannun talakawa. Idan aka ware miliyan 100 za a yi wa talakawa aiki, aka faɗa a rediyo da talabijin da jarida, to idan talaka ya ci sa'a, naira 100 ta iso wajensa ya amfana da ita. A cikin miliyan 100 da aka faɗa, sai naira 100 ce za ta iso wajensa in talaka ya ci sa'a. Haka ake tafiya a nan ƙasar. To kaga duk masu waɗannan tsarin ba za su yarda da shari'a ba. Duk wanda suka saba da cin waɗannan matsutsun kuɗi na haramun ba za su yarda da ai shari'a ba, saboda shari'a ta ci karo da bukatunsu, ta ci karo da soye-soyen zukatansu, ta ci karo da abin da suke so a ci gaba da rayuwa a kai. Shi yasa za su yi ta faɗa da ita ta kowace irin hanya su ga cewa sun murƙushe ta. Daga nan gurin sai waɗanda suke cikin malamai, akan samu makiya shari'a hatta cikin malamai. To wannan kuma abin da yasa suke kin shari'a, su ma suna da nasu bukatun wanda sun ci karo da shari'a. Da haka idan aka ce za a yi shari'a, bukatar su ba za ta biya ba. Sai an ce ba a yi, sannan shari'a bukatar su za ta biya. Kaga duk malamin da ya saba da bokanci, ya saba da tsubbu, duk malamin da ya saba da irin wannan damfarar ba zai taɓa so a yi shari'a ba. Domin a yadda ake rayuwa ta jahilci, shugabanni ba su san Allah ba, ba su san shari'a ba, kawai suna dangantuwa ne zuwa ga musulunci ba dan sun fahimci musulunci ba, sai ‘yan kaɗan. To waɗannan malaman suna ribata su wajen su ne za su yi musu roƙon Allah, su za su faɗa wa Allah bukatar su. Ma'ana kai shugaba kana da buƙata, Allah bai san bukatan ba har sai ka je wurin wanda ya faɗa wa Allah bukatan sannan ya biya. Jahilcin shugabannin ya sa malaman tsubu suke karewa. A yanzu ta kai fa malaman tsubu sun fara buɗe ofisoshi, yadda mai kamfani zai buɗe ofishi ya sa telefon, ya sa manya-manyan kujeru na alfarma dan a gansu. Wallahi yanzu malaman tsubu sun fara yin wannan. Yadda kamfanoni suke ɗaukan waɗanda za su je su yi musu tallar kayayyakin su, yanzu 'yan tsubbu suna ɗaukan waɗanda za su je su tallata su a Abuja su rinka kore. Amfanin shi je da tafkekiyar mota da salula a hannunsa ana hira, sai yana tambayar waɗansu abokanansa waɗansu harkoki nasu da suka makale, sai ce ai ni ko ina da wani malami na komai na yana tafiya daidai, alhamdulillah, in za ku yi zan kai kojensa. Ƙarya ce, kuma ɗan koren malamin ne, in ya kai ko abin da malamin ya tatsa kuma shi ma daga jiki zai samu, da shi ke rayuwa a kai. To babu yadda za a yi waɗannan su so shari'a, dan shari'a ta ci karo da bukatunsu. Suna alaƙa da mai mulki, gwamna ko minista ko kwamishina ko wani permanent secretary a wata ma'aikata ko wani babban darakta a ma'aikatar gwamnatin tarayya, suna da alaƙa da shi, amma ba alaƙar wasu ce masa kaza haramun ne ko kaza halal ne ko kaza ya dace ko kaza bai dace ba. Alaƙar ya zai yi sata su a sai masa roƙon Allah kar a gane, kuma ya zai yi sako su su roƙi Allah a yafe saɓan, in an je tashin kiyama din ma ba za a yi bayanin wannan saɓan ba. Wallahi har akwai malaman da suke da wannan yanzu. Ya za a yi dan Allah waɗannan su so a yi shari'a? Tunaninsu in dai an yi shari'a bukatar su ba za ta biya ba. Dan dole wanda zai shari'a yi ƙoƙarin ya san menene shari'a, in ya san shari'a kuma zai gane bambanci tsakanin malami da dan tsubu. Amma yanzu da bai san shari'a ba, bai san Qur'ani, bai san hadisi ba, da malami da dan tsubu da boka da Alaramma da mai isiriniya da mai dala'il duk malamai ne a wajensa. Dan baya da ma'aunin da zai bambance. Kai har fa saboda maƙwabtaka da muke da shi da jamhuriyar Nijar, a cikin waɗansu shugabanninmu da suka wuce baya akwai wanda suke exchanging ɗin bokaye da 'yan tsubbu tsakanin shugabanninmu nan da shugabanninmu na Nijar. Shi shugaban Nijar yana da wani boka a wani gari shahararre wanda yake sai an shiga, sai an sauka ƙasa a je garin a je a ganshi. Su ma nan gudun suna da waɗansu bokaye a cikin waɗansu lungun duwatsu, su ma sai an sauka ƙasa, an tafi da ƙasa a je a gansu. Sai wannan ya taimaka wannan da bokansa, wancan ma ya taimaka wancan da bokansa. Ba abun kunya ba a ce an tura jirgin saman shugaban ƙasa ya ke ta hazo ya ƙetare Najeriya ya shiga Nijar ko ya shiga Kamaru ya je ya shiga wani daji don ya ɗauko wani boka ya kawo shi presidency a Abuja. Duk an yi wannan a Najeriya, kuma ana cikin yin wannan yanzu a ƙarƙashin ƙasa.
Ta kai matsayin da musulman mu shugabanni idan suna da abokanai 'yan siyasa ko sojoji da suke tare ko manyan jami'an gwamnati, irin yadda musulman mu za su ɗauki irin wannan 'yan tsubbin su tura su umara su je su yi musu roƙon Allah kan bukatunsu, to haka suke ba da aran malaman nasu da kiristoci ma su je su ma su tura su umara din, su je kuma a yi musu roƙon Allah din wai bukatar su kuma su ma tafiya. To irin waɗannan malaman suna nan da yawa, za su fito da babbar riga, za su fito da mota, za su fito su sha kunu, su yi magana a rediyo ko a talabijin, ana ganin shehi ne, malami ne, waliyi ne, kusa da yake da Allah bayan ya fi kowa nesa da Allah. Ba abin da yake ya alakanta shi da fadar annabta. Don manzon Allah ya nuna al-ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Annabawa kuwa ba su gaji dinari ko dirhami ba, sun gaji ilimi ne. Ilimin suke aiki da shi, suke yaɗa shi tsakanin al'umma, tsoratar da mutane suke game da tashin kiyama su, game da gararin da ke gaban su na zaman kabari. Amma ba malamin da komai ka ɗauko halal ne, komai ka ɗauko ya san yadda zai faɗa wa Allah, wai sai a wuce ba komai, komai ka taho da shi. Cewa an yi shari'ar musulunci ba, dan ta ci karo da bukatunsu, ta ci karo da soye-soyen zukatansu. Kuma su suke yaudarar shugabanni, su suke taimakawa wajen lalata shugabanni. Shugaba ya zauna kan kuɗin jama'a, amma in sun tashi su nuna masa yalwar rahamar Ubangiji, a madadin su faɗa masa girman azabarsa, sai Allah gafurur rahim ne, Allah mai rahama mai jin kai ne. Kuma duk abin da zaka ɗauka na dukiyar jama'a, ai in dai ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Kuma duk abin da ka ɗauka na dukiyar jama'a, in dai ka je ka yi umara, ai shi kenan magana ta riga ta kare, ko kai aikin haji. Dan manzon Allah ya ce man hajja falam yarfus walam yafsuk kharaja min dhunubihi ka yawmi kharajat ummuhu min dhunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Wato dukkan wanda ya aikin haji ba tare da yayi alfasha ba, ba tare da yayi fasikanci ba, ya fita daga zunubinsa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Sai su kafa hujja da irin wannan hadisin. Ko manzon Allah ya ce dukkan wanda ya umara cikin Ramadana, matsayin umara cikin Ramadana kamar aikin haji ne tare da ni. Sai su kafa hujja da irin waɗannan hadisan, su yaudari mutum bisa ga wannan cewa ai shikenan Allah ya yafe masa. Irin waɗannan hadisai da ayoyi waɗanda suke ɗauke da alkawali na rahama, idan aka tashi wa'azi na fi sabilillahi, musamman ga wanda yake zunubi, ba a karanta masa hadisan da suke nuna yalwar rahama har sai bayan an fara karanta masa ayoyi da hadisai da suke nuna girman azaba. Domin ayoyi da hadisan da ke nuna girman azaba su ne za su sa ya kaɗu, ya damu, ya tsorata, ya firgita, har sai ya kusan ɗaya bai tsammani kuma sai a kawo masa ayoyin rahama don ya samu tuba. Amma mutum ya yi zunubi sai ka zo ka ce ai Allah na da girman rahama, bayan baka tsoratar da shi girman ba na dama ya kan zunubin ba, kawai ka karantar da shi faɗin rahama, to ka ingiza sake ne je ƙara zunubi. An gane ko? Dan haka ko alama bai dace ba. Wani balaraban kawai ya zo wata rana na sauraron wani malami yana karatun Alqur'ani, sai ya karanta faɗin Allah ta'ala cikin suratul Baqara, fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun hakim. A madadin ya karanta wannan fa'lamu anna Allaha azizun hakim, sai ce fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Balaraban kauyen ya ce kai, wannan ba zancen Allah ba ne ba.
Allahu akbar.
Aka ce ya zaka ce ba zancen Allah ba ne, aya ce ta Qur'ani. Yace in ko Allah ne ya wannan zancen, to ya zuga mutane su yi zunubi kenan.
Allahu akbar.
Dan cewa fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, idan har kuka kauce wa tafarki bayan ko hujjoji sun zo muku kun sani ko kauce, fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai ne, ma'ana ku yi ta kaucewa kenan. Yace shi bai daba ce wannan zancen Allah ne. Sai wani ce kai wai ya ka karanta ayar? Sai ce na ce ne fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Yace ai kai ka sa shi wannan mummunan kuskuren, ya mummunan fahimta din. Ai yadda take fa'lamu anna Allah azizun hakim, in kun kauce wa gaskiya bayan kun san gaskiya ce da gangan kuwa kauce, to ku sani Allah aziz ne, mai rinjaye ne akan al'amuransa, ba wanda zai gagare shi idan ya kangare masa.
Hakimun mai hikima ne, duk abin da ya maka na hukunci bai zalunce ka ba, adalci ya maka. Sai yanzu na ji baka wai arna ya harbe ɗansa ko? To saboda haka kaga wato ashe kuskure ne mutum ya shiga cikin zunubi ya yi dumu-dumu, ya saba da satar kuɗin talakawa da ha'intar jama'a, sannan kuma a maimakon ka karanta masa ayoyin da ke nuna girman azaba, sai ka zo kawai kana nuna masa ayoyin da suke nuna faɗin rahama. Ba nadama yayi ba, ba wani abu yayi ba, wanda kamata yayi ka fara karantar da shi ayoyin azaba. Kai da mu juya wannan laida mana. Sannan idan kaga ya damu ya shiga halin kakanuka ya fara nadama, sai ka karantar da shi ayoyin rahama dan ya samu tuba. Haka ake yin ka'idar kenan. Amma mutum ya zunubi ka ce ai ba komai fa, Allah ghafur rahim, wa sa'ar rahmati kulli shay, rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma. Sai ka karanta wannan ka ƙyale shi. To kaga a nan kuskure yake zuwa. To wannan kuskuren sai yasa da yawa daga cikin shugabanni, chairmomi na local government da sarakuna na gargajiya da gwamnoni da 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya da ministoci musulmi, sai suka ɗauka duk yadda za su yi mana ha'inci to babu komai in dai sun je sun yi aikin haji. To manzon Allah ce idan ka yi aikin haji, tataccen aikin haji, to ka fita daga zunubi kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Dan haka komai sun ci banza, duk kuɗin da suka sace na karamar hukuma ko na jiha ko na tarayya ba komai. Waɗansu ma suna ƙara da cewa in ka gina masallaci don Allah, Allah zai gina maka naka gidan a cikin aljanna. Dan haka sai su yi gida ƙaton gida 300 by 300 meter, sai su zo su yi masallaci ɗan ƙanƙani sahu ɗaya mutum biyar, sai su yi doguwar asumiya suna sa kasa ɗin Kalilu Kusari ko Abdul Basit. Jira suke a tashi kiyama Allah ya nuna musu gidansu a aljanna don sun gina masa ɗan ƙaramin masallaci. Kuma duk malamai ne suka karantar da su wannan. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wannan hadisi na cikin Bukhari. Duk waɗannan ayoyi da hadisai galibin su ingantattu ne, amma inda kuskuren yake yadda aka shigarwa al'umma su a nan kuskuren yake. Wanda ya gina masallaci Allah zai gina masa gida aljanna. Ko ta yaya ya gina masallacin, ko da kuɗin fashi da makami ne, ko da kuɗin karamar hukuma ne da ya sace ya gina, ko da kuɗin gwamnatin jiha ne, ko da kuɗin gwamnatin tarayya ne, ko da kuɗin wani kamfani ne ya yi maguɗi, shi ake nufi. Kaga da sai ka tunatar da su hadisin inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne baya karɓa sai mai tsarki. To kuɗin da ka wawure na karamar hukuma ko na jiha, ko kuɗin da ka wawure na gwamnatin tarayya ko na wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya da kake aiki ka wawure waɗannan kuɗin lokacin da suke hannunka tsarkaka ne, datti ne. Don haka duk aikin da kai da su na ibada Allah ba zai karɓa ba. Ka gina masallaci, kai ka cika Maiduguri gaba ɗaya da masallatai da kuɗin sata. Ka je ka gina gidan marayu da kuɗin sata. Ka ɗauki alarammomi 20 ka kai su aikin haji da wannan kuɗin. Ka ɗauki waɗansu 30 ka kai su umara a goman ƙarshe da wannan kuɗin. Wallahi tallahi ba ka da lada daidai da ƙwayar zarra a wurin Allah. Ba ka da lada ko misƙalar zarratin. Baya ga wannan, ka zo ka zauna kullum ka yi istighfari so miliyan. Bayan ka kanannaɗe kuɗin ƙaramar hukuma sun zama naka, ka kanannaɗe kuɗin jiha sun zama naka, ko kuɗin ministry ɗinka sun zama naka, an yi kwangilar ƙarya da cuwa-cuwa da kai, sai ka zo ka zauna astaghfirullah astaghfirullah, kullum sai ka yi miliyan 1, kullum miliyan 1 sai safe da yamma. Ka yi karatun alkur'ani ka sauke, ka yi halala, ka yi istighfari, ka karanta alkur'ani, ka haɗa da zabura da Linjila duka karanta. Wallahi tallahi Allah ba zai yafe maka ba daidai da ficika, daidai da kwandala ɗaya Allah ba zai yafe ba. Saboda yadda al'amari yake, zunubi da yake tsakaninka da Allah na kayi zina zunubi ne tsakaninka da Allah, kayi caca zunubi ne tsakaninka da Allah, ka sha giya zunubi ne tsakaninka da Allah. Shine in kai tuba ta gari, tuban da ta ƙunshi nadama da dana sani akan abin da ya wuce baya, kai istighfari sai Allah ya yafe maka. Amma laifin da ya shafi haƙƙin wani ka shiga, wani kai wa sata, fashi kai wa wani, yankan aljihu kai wa wani, sane kai wani, a harkar kasuwa ne ka cuci wani, ka zalunci wani, ma'aikacin gwamnati ne ya ɗauki kuɗi daga taskar gwamnati ba ta hanyar da ta dace, inda za ka yi istighfari sau miliyan Allah ba zai yafe ba, dan ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin mutane ne. Idan kana so a yafe sai ka bi mataki ɗaya daga cikin biyu. Duk abin da ka sata ka zo ka mayarwa da gwamnati kayanta, To sai ka yi tuba, ka yi istighfari, sai Allah ya yafi. In baka yi wannan ba, sai ka shiga gidan rediyo, ka sai fili wanda za a ji ka a dukkan jihar, ka shiga talabijin ka ce ya jama'a, lokacin da na riƙe mukami kaza na saci miliyan 100 daga cikin kuɗin gwamnati da sunan gina gida da mota, kuma gashi yanzu ina nadama kar in mutu da haƙƙin ku, ina fatan a yafe mun, a yafe mun. Idan duk talakawan da suka saurare ka rediyo suka ce sun yafe, to Allah ma ya yafe. Idan talakawan nan kashi 2 cikin 3 suka ce sun yafe, kashi 5 suka ce ba su yafe ba, to wallahi ba za a yafe maka ba. Kai mukaddara duk talakawan ƙasar sun yafe, sai guda ɗaya aka je aka same shi manomi ne, ya ce wa mu da aka hana taki wallahi ban yafe ba. To wallahi Allah ba zai yafe ba sai ya fitar da haƙƙin manomin nan guda ɗaya. To dan me muke yaudaran kanmu? Sai malamai su zo su ce mana in mu sarakuna ne duk barnar da muka yi da sunan sarautar gargajiya, in mu masu mulki ne duk barnar da muka yi da sunan barna, in aka yi tuba Allah zai yafe, in aka je umara Allah zai yafe, in aka je aikin haji Allah zai yafe. Sun ki su ce da kai inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. A hadisin yana nan cikin arba'un hadisi. Allah mai tsarki ne baya karɓa sai mai tsarki. Dukiyar sata da kasata a gwamnati, da dukiyar fashi da makami da dan fashi da makami ya kwata, da dukiyar da ɗansa ne ya sata, dukkan su a cikin wannan ba ɗaya daga cikin da zai zama tayyib. Tunda ko ba ɗaya daga cikin su da zai zama tsarkakkiyar dukiya, idan ka yi aikin hajji da ita, in ka yi umara da ita, in ka ciyar da miskinai da ita, in ka gina masallaci da ita, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Wannan shine abin da yake dole mu ji mu gane. Ga waɗansu hadisai da na ɗauko su daga cikin Riyadu Salihina, zan karanta mana su mu ji, dan waɗanda suke satar dukiyar jama'a ko ake haɗa kai da su, malaman da suke ɗaurewa wannan ɓarayin zaune ɗin gindi, su ji waɗannan hadisan su faɗa mana matsayinsu game da wannan hadisin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko hadisin Abu Huraira, manzon Allah ce man kanat indahu mazlimatun li akhihi, duk wanda ya kasance a wurin shi akwai dukiyar zalunci ta dan uwansa, ya zalunci dan uwansa ya riƙe dukiyar, min irdihi, abin zalunci, kowane irin nau'in abin zalunci, min irdihi, mutuncinsa ne ka zubar, aw min shay'in, ko kuma kowane irin abu ne da ya shafi dukiya ko waninsa, duk wanda a wurinsa akwai haƙƙin dan uwansa na dukiya, na mutunci, na jininsa, falyatahallalhu minhu al-yawma, ya nemi ya halatta masa shi yau, ya nemi ya yafe masa shi yau. Da annabi ya ce al-yawma yana nufin a yau a gidan rayuwar duniya, qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun, tun kafin wata rana da za ta zo wanda babu dinari, babu dirhami, babu dala, babu sefa, ba sterling pound, babu naira, babu dirhami, babu dinari. In kana lahu amalun salihun, in mutum yana da aiki na gari ne da yayi, ukhidha minhu biqadri mazlimati, sai a ɗauki wannan ladan aikin nagarin da yayi gwargwadon zalunci wancan dan uwan nashi a bashi shi. Wa in lam yakul lahu hasanatun, in baya da dangin ayyuka na gari, ukhidha min sayyi'ati sahibihi, sai a ɗauko zunubin dan uwanka, tata da yayi, da shan barasa da yayi, da zina da yayi, fa humila alaihi, sai a ɗora maka kai tunda baka da abun biya. Ma'ana ranar tashin kiyama haka za a yi al'amarin. Dukkan ɓarawon da ya saci dukiyar jama'a ko ya kashe wani ko ya zubar da jinin wani, dukkan jami'in gwamnatin da ya saci dukiyar jama'a, kar ya ɗauka cewa da istighfari da hailala za su sa a yafe masa. Manzo Allah ta ka neme ya yafe maka a yau, shi wanda ka sata din ka yi bayani ya yafe ko ka bashi kayansa. In ko ba haka ba, ranar tashin kiyama hukuncin da za a yi shine ayyukanka da kai nagari in ma kana da su din, sai a ɗauko su sai a rarraba wa talakawan gaba ɗaya. A ce ka zaluntuwa ne, sai a ɗauko sallar ka sai a bashi. Ka zaluntuwa ne, azumin ka ɗauko a bashi. Ka zaluntuwa ne, aikin hajjin ka ɗauko a bashi. Ka zaluntuwa ne, kiyamul layl da sada zumunci a ɗauko a bashi. Har ladan ka gaba ɗaya na ayyuka su ƙare. Kuma sauran jama'ar da ka zalunta, dan jama'ar jihar ka mutum miliyan 2 ne zuwa sama, akwai saura kenan. Ko kai ne kwamishinan kiwon lafiya, ko kwamishinan ilimi, ko kwamishinan yaɗa labarai, ko kwamishinan ƙasa da safiyo, ko kwamishinan wacece a jihar da mutanen ta sun kai miliyan 2 ko 3, ai ministry ɗinka kowace ƙaramar hukuma suna da haƙƙi a kanka. To sai a kirawo ka a zuwa ce to dukiyar da ka zalunta ta waɗannan bayan Allah za a ɗauki ayyukanka ne na lada a ba su. Ayyukan lada sun ƙare, kuma har yanzu sauran mutanen baka biya su ba.
Sai a ce to su ɗauko zunubinsu su da suka yi, a ɗauko zunubinsu sai a ɗora maka, ƙarshe sai a kora ka cikin wutar jahannama. A faɗa mun wani sarki guda ɗaya da wani malami ya taɓa zuwa ya karanta masa wannan hadisi, ko wani gwamna, ko wani ɗan majalisa, ko wani chairman na local government da liman ya je ya ce salamu alaikum, ya shigo ya ce na zo don in karantar da kai hadisin annabi, a faɗa mana shi. Wannan hadisi kuma rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi. Hadisi na gaba shi ma daga Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah shi kare da a gare shi, ya ce kana ala saqalin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rajulun yuqalu lahu Kirkiratu. A cikin mutanen da suke bin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ko a cikin kaya da annabi ya bari an samu dukiya ce ta ganima ko dukiyar zakka ko ta sarka an tara, cikin waɗanda aka ba tsaro aka ce ya kula da su akwai wani mutum ana kiransa Kirkiratu. Famata, sai Kirkiratu ya mutu. Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce huwa fin nari, sai Kirkiratu ana wuta, sai Kirkiratu kan ana wuta. Fa zahabu, sai sahabbai suka ta tunani mai Kirkiratu yayi, mutumin da manzon Allah ya sa shi sto kifa, sto kifa din manzon Allah kuma za shi wuta. Ka ji fa, dan ko wani malami ya daure maka gindi a nan garin ya ce shi sharifi ne, shi wali ne, shi jikan annabi ne, ka san cewa a wani matsayi zaka samu kanka. Gashi sto kifa din manzon Allah, manzon Allah da kansa ya ce huwa fin nari. Fa zahabu, sai sahabbai suka tafi, yanzuruna ilaihi, suna bincika wai wani laifi yayi, wani laifi yayi, a bincika gidansa a ga me ya sato ya ajiye, me yayi. Fa wajadu aba'atan qad ghallaha, sai suka samu babban riga wadda ko jamfa babu wadda ya sata cikin kayan ganima. Ga ka'idar kayan ganima din fa kana da rabo a ciki, laifinka me yasa ka ɗauka kafin a raba, za ta kai ka cikin wutar jahannama. Mun faɗi wannan saboda akwai waɗansu bara gurbin malamai da yanzu suke ba da fatawa ga masu sata a ƙaramar hukuma ko a jiha, sai su ce wai ita Najeriya idan an raba kuɗinta kana da wani abu a ciki ko babu? Ka ce ai ina da kaso a ciki. To abin da ka sata miliyan 10, ai in za a raba kuɗin Najeriya kila rabon ka ma yafi miliyan 10. Da haka wannan ai ya halatta. Suna nan suna faɗa. To ka ji kai da kasata ga Kirkiratu, annabi ya sa shi sto kifa a kayan ganima, kayan ganiman da inda ya yi haƙuri an raba zai samu, in baya cikin mujahidun kila yana cikin alfuqara. Dan Allah ce wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa bin sabili, su ake ba ganima. Kila in baya cikin mujahidun to yana cikin ibn sabili, in baya cikin ibn sabili kila yana cikin yatama, in baya cikin yatama kila yana cikin almasakin. Amma duk da haka laifinsa ya ɗauka kafin a raba aka ce yana ta. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Daga nan sai hadisin Umar dan Khattab. Duk hadisin da zan kawo mana Bukhari da Muslim ba wai dan sauran ba su inganta ba, dan in kawo gidigal wanda babu kaulani, hadisi ne ingantacce kamar ranar lokacin. Hadisin Umar dan Khattab. Umar dan Khattab ya ce lamma kana yawmu Khaybara aqbala nafarun min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. An yaƙin Khaybar an kare a shekara ta 7, sai ga wani gungu cikin sahabban manzon Allah sun taho. Faqalu, sai suke cewa fulanun shahid wa fulanun shahid, su nuna wani sai Allah sarki wani yayi shahada, Allah sarki wani yayi shahada, Allah sarki famanin sakatare na ma'aikata kaza yayi shahada, Allah sarki kwamishinan kaza yayi shahada, Allah sarki ga wani gwamnatin shi ma yayi shahada, Allah sarki ga wani chairman nan da wani kansila duk sun yi shahada. Fulanun shahid hatta marru ala rajulin, har suka zo kan wani mutum. Faqalu, sai suka ce fulanun shahid, wane yayi shahada. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce kalla, ya ce a a, inni ra'aytuhu fin nari, ni na gan shi cikin wuta, ba wata shahada da yayi. Fi burdatin ghallaha aw aba'a, cikin wani gwado da ya sata, ko aba'a babbar riga wadda take ko jamfa babu, dan aba'a ita ce rigar da ake haka kamar dai alkyabba da muke cewa. Da shi aka je yaƙin fa, gashi ya mutu a wajen yaƙin. Allah ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Farihin bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanuna. Tare da duk wannan, manzon Allah ce huwa fin nari. Wani komanda zaka zauna ƙarƙashin gwamnatin sa sama da manzon Allah? Wani yaki zaka je yau ka samu falalan wanda ya je yaƙin Khaibar tare da manzon Allah? An je Khaibar din tare da manzon Allah din, amma an saci kayan ganima, malum malum babban riga ko jamfa babu, kuma manzon Allah ya hukunta wanda ya wannan din yana wuta. To sai kawai yanzu ka zo ka saci karamar kuɗin karamar hukuma ko na jiha ko na abin nan, shikenan ka je kai wata umara, kai wa Allah wayo kenan ma. Su mutanen magani suke Allah ma dabara za a yi masa. Idan aka yi satar sai a je a yi umara, wai shi mai tsoron Allah ne. A je dawowa a dawo da ruwan Zamzam, wai duk mai tsoron Allah ne. So wani tarbi mai ƙwaya 30, ko ɗaurin aure aka gaice shi yana ja a hanya, jahili bai san batar ma ba da asali a addini. Amma wai sai ya riƙa ja, wai ana mana wata barazana, wato ga na Allah ta ko ga yadda mutum kai assalamu alaikum, ba zai ansa sallama, wai wurdi yake. Wai duk kar mu gane, wai kar mu gane. To mun gane, mu dai kan mun gane. Daga nan gurin mu je da ku hadisi, wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito shi, wannan wanda muka karanta yanzu. Daga nan gurin mu je da ku hadisin Adi ibn Umaira, Allah shi kare da a gare shi. Adi ibn Umaira yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu man ista'amalnahu minkum ala amalin. Manzon Allah ce dukkan wanda muka dora shi kan wani aiki, muka bashi wani muƙami, dukkan wanda muka ba wani political appointment, dukkan wanda muka dora kan wani aiki, fakatamana mikhyatan fama fawqahu, sai ya ɓoye allura zuwa abin da ke sama da allura, kana gululan ya'ti bihi yawmal qiyama. To daidai ke da su dukiyar ganima da aka sata, sai ya zo da ita ranar tashin kiyama a rataye a wuyansa. Faqama ilaihi rajulun aswad, da manzon Allah ya faɗi wannan jawabin lokacin da ya zai rantsar da waɗanda zai bai ma aiki ko zai ɗora musu nauyin aiki, sai wani bakin mutum ya tashi min al-ansari cikin mutanen Madina. Adi bin Umair ce ka anni anzuru ilaihi, yanzu nan da nake baku hadisin nan kamar ina hango shi. Fa qala, sai ce ya Rasulullah iqbal anni amalak, ya ce manzo Allah riƙe mukamin ka, bazan karɓa ba. Riƙe commissionership ɗinka, bazan karɓa ba. Riƙe director ɗinka, riƙe permanent secretary, bazan karɓa ba. Qala wa malak, manzo Allah ce me ya hana ka karɓa? Qala, sai ce sami'tuka taqulu kaza wa kaza, na ji ka ce duk wanda muka baiwa aiki sai ya saci allura zuwa abin da ke sama da ita, sai ya zo a rataye da ita a wuyansa ranar tashin kiyama. Kana sai manzo Allah ce wa ana aqulu ana, eh yanzu ma ina ƙara faɗa, man ista'amalnahu ala amalin, wanda duk muka ɗora ma aiki muka bashi wajabci, falyaji bi qalilihi wa kathirihi, ya kawo abin da yake hannunsa komin kankanta su komin yawansa, kar ya ci. Fama utiya minhu akhadha, duk abin da ka'idar aiki ta bashi na albashi da allowances ya ci hani'an mari'a, babu laifi. Wa ma nuhiya anhu, duk abin da ka'idar aiki bata bashi ba, intaha, to ya rabu da shi. Wallahi dukkan wani da ya saci dukiyar talakawa yana ganin ba a gane ba, ya ba auditors cin hanci ba su gano ba, wallahi ranar tashin kiyama sai ya zo da ita a daure a wuyansa, a daure a wuyansa, a rataye a wuyansa. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Mu je da ku zuwa ga hadisin Abi Humayd Abdurrahman bin Sa'ad As-Sa'idi, Allah shi kare da gare shi. Kale ya ce ista'mala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama rajulan min al-azdi yuqalu lahu ibn al-lutbiyya ala sadaqa. Manzon Allah ya dora wa mutum wani mutum, ya bashi mukami, ya bashi aiki, ya dora shi kan dukiyar zakka. Mutumin yana cikin kabilar Azd, ana kiransa Ibn Lutubiyya. Manzon Allah ya dora shi kan dukiyar zakka ya kula da ita. Yanzu wanda aka baiwa dukiyar zakka ba yana da haƙƙi a ciki ba? Yana da haƙƙi a ciki. Asalin a zakka ma an ce a bashi, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha. Kaga yanzu yana cikin al amilina alaiha. Falamma qadima, yayin da ya je karɓo zakkan ya dawo, kala sai ya ce da manzon Allah hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya. Yace wannan dukiyar zakka ce da na karɓo daga wajen mawadata, ga ta na kawo.
Wa hadha uhdiya ilayya, wancan dan ƙaramin ragon da ka gani kuwa kyauta suka bani, wancan gero da ka gani dame ɗaya ko yar gwamma karama kyauta suka bani, wannan dai shine na zakka, wancan kuma kyauta suka bani. Alheri kenan, nafilar aiki ce wannan, albarkar office kenan, ba haka mutane suke kira ba, kyauta aka bani, ni ba ni na tambaya ba, ba ne aka yi kyauta. Da manzon Allah ya ji haka sai ya ce me? Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala minbar. Abin ya fi ƙarfin ayi masa wa'azi shi kadai, sai manzon Allah ya hau minbari. Malam, idan ya kama za a yi wa'azi mai dumi ko ba ranar Juma'a ba, ya halatta ka hau minbari. Kowa in buƙata ta kama. Kaga ba Juma'a bace, amma annabi sai ya hau minbari. Fa hamidallaha wa asna alaihi, yayi innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ga wani ma'aikacin ofis guda ɗaya ya karɓi kyauta daga wurin wanda ya wa aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa asna alaihi, yayi ba Allah, thumma qala, sannan manzo Allah ce amma ba'du fa inni asta'milu ar-rajula minkum 'ala al-'amali mimma wallani Allah. Yace ya jama'a, ni kan nukan dorawa ɗaya daga cikin ku aiki daga cikin abin da Allah ya dora min. Fa ya ati fa yaqulu, kawai sai wani ya zo ya ce min hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya, wannan shine nauyin da ka dora min ya manzon Allah, aiken da kai mun gashi na karbo, wannan kuma kyauta aka bani. Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan. Manzon Allah ya ce ba zai zana gidan ubansa da uwarsa ba kyautar ta zo masa inda gaske ke yi. A'a, kawai dan an tura ka kwamishina sai kawai waɗansu suka zo suka baka kyauta, tsammanin ka cewa wannan kyauta ce, cin hanci ne. Kafin a baka su baka mana, ko in kayan an riga an maka ritaya tsohon kwamishina sai a bashi kyauta, to kyauta ta fi sabilillah kenan. Amma an baiwa kwamishina kwamishinancinsa, an rantsar da shi, bai fara zuwa ofis ba, sai ƙungiyar yan kasuwa ko ƙungiyar yan menene suka zo suka sayo shadda da agogo da talabijin suka kawo masa. An kawo kwamishinan yan sanda ko darakta SS, sai waɗansu manyan mutane suka sai akwatin talabijin da waye suka bashi. Yau kyauta ne? Ai wai Bahaushe ya ce kan ba kyauta ba ne a ba dan zawara kwabo, uwarsa ake so. Ba kyauta ba ne ba. A in kyauta ne a ji a samu wanda. Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan. Manzon Allah ce wallahi la ya'khudhu ahadukum minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yawmal qiyamah yahmiluhu yawmal qiyamah. Yace wallahi babu ɗaya daga cikin ku da zai ɗauki wani abu ba tare da haƙƙin ɗauka ba, face sai ya zo gaban Allah yana ɗauke da shi ranar tashin kiyama. In ka saci kujera a ma'aikata, ranar tashin kiyama zaka tashi da kujerar akan ka filin kiyama. In ka saci tebur, zaka zo da tebur akan ka filin kiyama. In ka saci motar gwamnati, dan ana iya dabara saci motar gwamnati, ka ƙyale mota ta mutu da gangan babu maintenance, sannan daga baya sai ka zo ka ce ayi gwanjo kuma sai ka sayi. Antal khasmu wal hakamu, wato kai ne mai husumar, kai ne alƙalin kai kaɗai, kai ne mai gwanjan, kai ne mai saya. Sassaka daka shi ka daka kenan. Ma'ana kaga wannan daidai ke da ka ɗauke kayan jama'a ba tare da haƙƙin ba. To manzo Allah ce mutum zai zo da shirin tashin kiyama na ɗauke da kansa. Yace fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu rugha aw bakaratan laha khuwar aw shatan tay'ar. Yace kada in haɗu da ɗaya daga cikin kuraran tashin kiyama yana ɗauke da raƙumi yana kuka irin na raƙumi, shine rugha, ko yana ɗauke da sa yana kuka irin na sanuwa, shine khuwar, ko yana ɗauke da akuya tana kuka irin na awaki, me me, shine shatan tayar. Manzon Allah ce dukkan wanda ya saci akuya ko ya saci tinkiya ko ya saci raƙumi zai zo a ɗauke da shi a kansa a farfajiyar kiyama, jama'a suna kallon sa. Ina jin ba wanda ya taɓa ganin wanda yake ɗauke da raƙumi a kansa. To a kiyama za ga ɓarawon raƙumi ya zo da shi aka, ɓarawon Peugeot ya zo da ita aka, ɓarawon daloli ya zo da su aka, ɓarawon tarakta ta noma ya zo da ita aka. Duk wanda ya saci wani abu, manzon Allah ya faɗa ya ce wallahi sai ya zo da shi a ɗauki a kansa ranar tashin kiyama, dan ai masa fallasa, domin yau mutubula sara'ir ne, ranar da za a tona hasirai. Kowa cikin riga yanzu ba a gane shi ba, sai ranar tashin kiyama za a yi masa fallasa. Yau mutubula sara'iru kenan, ranar da za a tona hasirai. Bayan manzon Allah ya faɗi wannan, thumma rafa'a yadayhi hatta ru'iya bayadu ibtayhi, sai manzon Allah ya ɗaga hannu har aka hango kyallin hamatarsa. Fa qala, ya ce Allahumma hal ballat, ya ce ya Allah shin na isar, ya Allah shin na isar, ya Allah shin na isar.
Sahabbai suna cewa na'am ka isar, na'am ka isar. Dukkan wanda ya baka kyauta da sunan mukaminka, idan ka karɓa daidai yake da cin hanci. Dukkan wanda ya baka kyauta ka karɓa, in kyauta ce ta fi sabilillahi, ya baka bayan kayi ritaya mana. Tsofaffin ma'aikata nawa ne suna nan? Tsofaffin sojoji da tsofaffin 'yan sanda nawa muke da su? Ba fa manyan sojoji waɗanda suka yan ajin masu nauyi ba, kurata waɗanda suka sha wahala yanzu kuma suna nan amilatun nasu ba, suna cikin wahala. Irin waɗannan nawa muke da su? To a je a same su mana a ba su kyauta ta fi sabilillahi. Tsofaffin kwamishinoni nawa ake da su? Tsofaffin DO DO da EO EO nawa ake da su? Yau a je a ba su wannan kyautar madadan sun yi iyali da yawa, yanzu ba su da aiki, sun riga sun yi ritaya, sun bauta ma kasa, sun yi hidima, sun yi kaza. A je a ba su wannan kyautar mana. Sai kawai an yi appointing ɗinka kwamishina, sai wani ya baka kyauta ka ɗauka kyauta ce. Wallahi tallahi cin hanci ne, in ka ci ka ci hanci. Sunanta as-suhutu. Wannan hadisin fa wanda ya ruwaito shi shine Imam Bukhari da Imam Muslim. Daga nan gurin sai mu je kan hadisin Khawla binti Amir al-Ansariya, wa hiya imra'atu Hamza radiyallahu anha anhu wa anha. Khawla binti Amir al-Ansariya matar Hamza ce ibn Abdul Muttalib. Qalat tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin. Wallahi akwai waɗansu mazaje, waɗansu mutane suna shiga cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba, suna ta watawa, suna ta fantamawa cikin dukiyar bayan Allah talakawa ba tare da haƙƙi ba. Falahumun naru yawmal qiyama, suna da wuta ita ce makomarsu ranar tashin kiyama. Wannan hadisin shi ma Bukhari ne ya rawaito. Sai mu je hadisin ƙarshe da za mu tsaya a kansa a wannan gabar maganar, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ce atadruna man al-muflis? Kun san waye al-muflis? Ka'idar al-muflis a larabce wanda yake da dukiya a hannunsa amma kuma bata kai ma ya biya bashin da ake bin sa ba. Kaga ai da shi da babu duk ɗaya, babu duk ɗaya kenan. Qalu, sai sahabbai suka ce al-muflis fina man la dirhama lahu wala mata. Ai da an ce al-muflis a cikin mu shine wanda baya da dinari, baya da haja, baya da kuɗi kuma baya da wata kadara. Fa qala, sai manzo Allah ce innal muflisa min ummati, shi al-muflisu cikin al'ummata man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin, shine wanda zai zo ranar tashin kiyama ga sallah ta yi daidai, wa siyamin ga azumi yayi daidai, wa zakatin ga zakka ta yi daidai, wa ya'ti qad shatama haza, amma ya zo an kama shi da laifin ya zagi wani, ya dora wani ashar, ya ci mutuncin wani, wa qazafa haza, ya yi wa wani qazafi, ya ce wani mazinaci ne, ya ce wani mai neman maza ne, ya ce wani mai kaza ne, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wani, ya yi wa wani sama da faɗi, ya yi wa wani sata, wa safaka damma haza, ya kuma zubar da jinin wani. Fa yuta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi, sai ya ɗauki ayyukansa ɗin nan na alkhairi, na sallah da azumi da zakka da yayi, sallah, azumi, zakka da yayi, sai a ɗauke su waɗannan manya-manyan ibadoji a rinka ɗaukar ladan ana baiwa wannan da ya zubar wa jini, ana baiwa wannan da ya sace ma kuɗi, ana baiwa wancan da yawa ha'inci, ana baiwa wancan da yawa damfara. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yaqdiya ma alayhi, in ayyukan lada suka kare bai gama biyan abin da ke kansa ba, ukhiza min khatayahum faturihat alayhi, sai a ɗauko zunubin waɗancan mutanen sai a ɗora masa, summa turiha fin nari, sannan sai a tilasta shi a shigar da shi cikin wuta. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi.
Na'am.
Dan tsakaninku da Allah, idan aka tara muku yan majalisa, wai ba yana nufin na Borno ba, dan majalisa duk inda yake, kansiloli duk inda suke, gwamnoninmu da kwamishinonin da daraktoci duk inda suke, aka ce a zo a haɗa su, muna son su yi bayanin sallah irin ta annabi wadda annabi ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Cikin dukkan mutum 100 nawa ne sallar za ta kai labari? Mu kyauta da zo mu ce nawa? Biyu ko uku cikin kowane 100. To sai ko mu zo mu ce azumi din tsantsa irin na annabi, sai ko mu ce zakka waye yake fitarwa daidai kuma ya bayar ga wanda shari'a ta ce ba wanda ransa yake so ba. To wai kaddara fa sallar ma a ce sun yi daidai irin wanda annabi ce sallu kamar aytumuni usalli, azumin sun yi daidai, zakkar sun yi daidai, ga hadarin da yake jiran su in dai mutum ya saci kuɗin jama'a, wanda bai sata ba babu ruwan shi ya tsira.
Ga hadarin da ke jiransa. To kaddara sallar da azumin sun yi daidai, ga hadarin da ke jiransa, za a ɗauke lada ba wancan. To ina ga wanda ya satar kuma bai iya sallah ba? Kaga abin yayi yawa, wai shege da hauka, abin yayi yawa ke. Ina ga wanda ya satar bai iya azumi ba? Ina da wanda ya satar bai ma san meye zakka ba, ko ya ake fitar da ita ba? Menene matsayin waɗannan? Sallar ma bai iya ba, zakkar bai iya ba, azumin bai iya ba. Fa'altu kama ra'aytu an-nasa yaf'aluna, haka na ga ana yi ni ma na yi, haka na gani a garin mu ko ƙauyen mu, ya an ce yi bayani ba zai bayani ba. To ina ga wannan? Kaga sallar da yi ba ta yi ba, kuma ya zo ya sata, ma'ana ba ya da abin da zai biya mata tukuna shi a lahira din. To in kana da abin biyar ma sakamakon mutum da ya gashi wuta zai je, to ina ga baka da abin biya din, min babu aula kenan. Wannan hadisin Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Dan Allah, wani malamai ne suke faɗa muku wannan? Wannan fa Riyadu Salihin ne, ba a nan a masallacin Indimi aka wallafa, aka rubuta, aka buga ba. Riyadu Salihin ɗin da kuke ganin sa na Abu Zakariya ne, shine Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, shine mawallafin wannan littafin. Yahya ibn Sharaf An-Nawawi kuwa ya mutu a yaushe? A cikin karni na shida zuwa na bakwai, domin ya mutu ne a shekara ta 660 da 76, shekara ta 676. Yau muna shekara 1421, yau shekara sana da barin duniya. Dai idan an faɗa kila sai wani ya ɗauka cewa ai wannan maganar a masallacin Indimi ne ake faɗa, sauran gari ba haka ake faɗa ba. To gashi dai ba a nan dai masallacin, duk wani malami da yake zai zo ya faɗa muku ƙarya, ku ƴan majalisa ko ku shugabannin ƙananan hukumomi ko ku gwamnoni ko ministoci, duk malamin da zai faɗa muku ƙarya ya zo ya ƙure mu akan wannan littafin, ya ce ƙarya muka yi ba littafi ba ne. Hadisan daga Bukhari sai Muslim, shi yasa ban kawo wani sabon littafi daban ba. Kuma dukkanin ku ai kuna yin cikin ku akwai wanda suka yi boko suka yi zurfi, su je su sai Bukhari da Muslim, su zo za mu nuna musu inda hadisan suke, su karanta da turanci, in ma ba su yarda da fassarar mu ba. To amma sai malamai su zo su muku ƙarya, idan an yi roƙon Allah shikenan, idan an yi addu'a shikenan, ya an sauke Qur'ani an yanka rago shikenan. Wallahi tallahi waɗannan ba malamai ba ne, bokaye ne, ba su da alaka da malanta ta kusa ko ta nesa. Kuma wallahi kuka biye wannan, ranar tashin kiyama yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Sashin ku zai la'anci sashi, ku da su kuna Allah tsine muku, su ma suna Allah tsine muku. Sashin ku zai kafirce ma sashi, ƙarshe makomar ku da su shine wuta. Duk malamin da zai faɗa muku da ɗaci ku ji ɗaci, to shine ke son ku kenan, dan baya jin tsoron ku, baya bukatan abin hannunku. Ku bayar kar ku bayar, wannan ku ta shafa. Amma zai faɗa muku gaskiya kuma ɗacin ta. Amma duk malamin da kaga ya shiga ofishin gwamnati kamar ya kwaɓe takalminsa, ai ba za a yi abin kirki da shi ba. Malami ya je ofishin karamar hukuma yana kwaɓe takalminsa a ƙofar ofis kamar ya shiga zai shiga masallaci. Sai ai mun zo ne mai muku addu'a, Allah taimake ku, Allah kare mana ku. Ma'ana Allah kare mana ku, ku yi ta mana sata. Idan kun sato ku dan san mana, shine ma'anar su kenan. Kin Allah da ji abin nan, na tsawaita magana akan wannan, akan shugabanni da malamai, dan su shugabanni su suke laifin, amma da yawa malamai suke zuga su kuma ba sa faɗa musu gaskiya. Shi yasa ƙaryar da suka faɗa muku, zan sun faɗa muku ƙarya, kar ku ɗauka tun da ƙarya suka faɗa muku kun samu uzuri, ranar tashin kiyama su za a tambaya. Ba kuma sai an tambaye ku. Ku kwatanta mana, ai tashoshin ba ɗaya ba ne ba. Idan ka murɗa wannan tashar ka ji abin da take cewa, murɗa dai tashar mana ka ji me take cewa. Idan ka murɗa wannan tashar ana goge, sai ka zo ka ce ai bayan da zan yi daga gidan rediyo aka sa goge, buɗe za ka samu tashar da aka sa kira'a. Amma ka buɗe tashar da ake goge kullum, sai ka ce haka na buɗe na ji, haka na buɗe na ji, bayan da zan iya kashe rediyon mana in ba tsoro ba. A'a, dole sai ka ji gogen. Suka ce haka na ji a rediyo, kashe rediyon mana, buɗe ɗaya tashar, in ba komai kashe gaba ɗaya. To wani malami kullum ya maka ƙarya ya maka fadanci, sai ka ɗauka kuma shikenan, ai wannan ai malam ya ce ba komai. Kaga ba komai kai da shi, wallahi wallahi za ku yi bayani a gaban Allah ranar tashin kiyama. Duk wanda ya ce ba komai ya cuce ka ne, bayan shi ya gama cutar kansa. Malaman da ba a san su da wa'azi ba, ba a san su da faɗakarwa ba, shehuna nawa ne a nan garin? Su faɗa mana mutum nawa suka musuluntar a ƙasar Borno. Ƙasar biyu ɗin nan babu Kirista.
Wani ɗaya daga cikin tarihin waliyai ko malaman garin ne ya taɓa tashi ya je cikin ƙasar Biyu ya shiga mutum ɗaya musulunta a hannunsa? Ba sai yanzu a nan da ake wa'azi din a nan masallacin da sauran masallatai na sunna cikin gari kamar su Duriya, kamar su masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji, kamar sauran masallatai inda samari suke matasa, ba wannan matasan ba ne yanzu suke shiga ƙauyuka suna wa'azi? Ina sauran waliyan? Duk suna ina? Kawai su zo suna muku barazana, wai su ne suka yi kaza, su tsoratar da ku, su suka san shari'a, su za su yi bayani yadda za a yi shari'a. Wallahi kuka biye musu za ku mutu bukun shari'a ba, kuma ku da su wuta za ku. Allah wallahi muna faɗa muku gaskiya, komin ɗacinta ku baiwa zuciyarku haƙuri ku karɓa. Kar su tsoratar da ku wai idan aka wuce tasu za a shiga uku, za a yi wane ne, za a yi wane ne. Saboda su akwai jikokin annabi daga ciki, ba a bata musu rai, an bata musu rai za a shiga uku. Wallahi akwai wata baiwar Allah a garin nan ta bugo min waya, matar wani babban mutum ce a nan garin, tana kuka cikin wayar, tana jin tausayi na. Ta je gidan wani mutum wanda aka ce mana sa'in sa da shi a kafar watsa labarai. To shi kuma wannan mutumin wai jikan annabi ne. Ita tana jin tausayi na, gashi ina rigima da jikan annabi, kar wani abu ya same ni. Tana jin daɗin wa'azi na, amma yanzu matsalar shine na taɓa jikokin annabi, zan shiga uku. Na ce wannan ita ce matsala, ta ce wace ce wancan. Na ce na rantse da Allah wannan ba matsala ba ce ba. Wallahi tallahi wannan ba matsala ba ce ba, abin da za su iya yi ba su isa ba su yi, ba su da kaman za su isa, ba abin da zai faru. A'a, ta ce wai malam Ja'far ne nake magana da shi. Ta ce Ja'far ne fa kike magana da shi. Ba abin da zai faru, ku suke wa barazana, ku suke damfara, ku suka yi wa fashin addini, suka sace muku imani, suka raba ku da Allah da manzon Allah. Amma tun da aka fara tafsiri a nan masallacin ba sa so, kafin ni tun da Sheikh Malam Muhammad Abba Aji yake ba sa so. In sun isa su yi wani kulumboto mana a samu wata shekarar da ba a yi tafsirin ba. Ai ba abin da yake musu barazana irin tafsirin, kuma duk shekara kuma sai an yi. To inda a ce suna da abin da za su hana, da yadda da yanzu ba a fahimtar addini haka. Cikin su ya taɓa maganar shari'a? Samari ne suke maganar shari'a yanzu, matasa ne suke masu san Allah, masu san manzon Allah da gaske kenan, ba wancan wanda suke fakewa da guzuma don su harbi karsana ba, ma'ana su fake da fadan manzon Allah don su ribaci zuciyar jama'a su samu kuɗi kadai. Amma wani malami ne ya kafa wata ƙungiya ta wa'azi, ya je wa'azi, ya je ya musuluntar da mutane, ya fita wata karamar hukuma ya je yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya fi kowa akan raƙumi ya taso daga Makka zuwa Madina dan ya isar da addini. Waye ciki daga Makka zuwa Madina kuwa kilomita 420 cir akan raƙumi, ga desert, ga zafin rana, ga duwatsu, haka manzon Allah ya taho ƙarƙashin jagorancin mutumin da a lokacin bai musulunta ba, shine Abdullahi bin Urayqi. Malaman da suke nan garin waɗanda ake cewa waliye waliye din, waye baya da mota uku, baya da mota huɗu, baya da mota biyar? Wa aka taɓa tukawa to ya je isar da wa'azi, a ya je isar da musulunci a nan ƙasar Biyu? Wa ya fito masallaci ya koyar da mutane ahalari suka sani? Mutanen da addini ma babba ake bayar da ake dan gugutsurawa haka, ana wani rurrufe shi haka, ana rurrufewa, ana abin nan kakkarewa. To kuma shine wai waɗansu masu mulki za su tsaya suna jin tsoron su. In kuna jin tsoron su, kun ji tsoron tsumma, wallahi kun bata kanku lokaci. Abin da za su yi muku, ku tsaya ku bi Allah. Wallahi wallahi nauyin da Allah ya baku, wallahi idan ba ku bi daidai ba sai Allah ya tambaye ku ranar da ba wanda sai kare ku, ranar tashin kiyama. Wallahi duk wani mai mulki, gwargwadon girman mulkin ka gwargwadon matsalarka. Nauyin shugaban karamar hukuma kan ya tsara na kansila, nauyin kwamishina ya tsara na shugaban karamar hukuma, domin kwamishina ya shafi dukkan jiha ne gwargwadon abin da ya shafi ma'aikatarsa. Idan ilimi ne, dukkan makarantun jiharsa wanda suke ƙarƙashin sitar gamman. Idan asibiti ne, dukkan, idan kiwon lafiya ne, dukkan asibitocin da ke cikin jiharsa wanda suke ƙarƙashin sitar gamman. Kaga ya tsara wannan. Gwamna kuma nashi ya tsara na sauran, har aje minista, har aje kan shugaban kasa. Dan majalisa kuma, kai kuma kana wakiltar waɗansu mutane. In majalisar jiha ce, ka san adadin mutanen da kake wakilta, karamar hukuma nawa kake wakilta. Idan majalisar tarayya ce, ka san karamar hukumar da kake wakilta ko adadin ƙananan hukumomin da kake wakilta. In sanat ne, ka san wannan. Kuma wallahi tallahi shugabanci ba wai daɗi ba ne da hutu. Manzon Allah ce da Abu Dharr, Ina ganin kana da rauni, kar ka yadda ka karɓi shugabanci. Yace shugabanci mutane na kokowar samun sa a nan gidan duniya, su yi kamfen dan su samu da ƙarfi. Yace wa innaha satakunu nadamatan yawmal qiyamah. Yace ranar tashin kiyama abin zai zama musu nadama. Yace sai wanda ya riƙe abin yadda yake daidai wa daida. Dukkan wanda bai riƙe yadda yake daidai wa daida ba, to wallahi tallahi zai gamu da Allah ranar tashin kiyama. Kuma duk kuɗin da ake tasata ɗin nan, ana tasata ana tasatan kuɗi a karamar hukuma da jiha da federal government, duk mutane gani suke Allah babu abin da zai yi. Ai wa'azi ya riga ya wuce gaban ku. Mobutu Sese Seko na Zaire shekara 30 yayi ya sace kuɗin ƙasar gaba ɗaya. Ƙasar ta zo za ta karɓo bashi, kamfanonin shi ne za su baiwa ƙasarsa bashi. Wakilan kamfanoninsa suka zo suna tattaunawa da wakilan gwamnatinsa dan a baiwa ƙasarsa bashi. Amma ƙarshe Mobutu Sese Seko yayi da wannan kuɗin. A ina ya mutu? A Senegal ne ko a ina ne ya je ya mutu? A Morocco. Ƙarshe aka ɗauko shi, mutum biyar suka je suka jefa gawar rami suka yi tafiye su. Ba kowa, duk dukiyar da ya ɗauka tana ƙasar Turai, Turawa sun riƙe.
Ya bar dala miliyan 700 a akawun.
To jifa dala miliyan 700. Aka zo ga irin shugabannin ƙasashenmu na daban-daban na nan Afirka, ɗauki nan Najeriya, ba irin abin da ba yawa a bace ba, malamai gaba ɗaya sun goyi bayansa, suka ce sai ta zarce. Yan siyasa sun goyi bayansa, soja sun goyi bayansa, yan sanda sun goyi bayansa, waye ya goyi bayansa, duk kowa. Kawai jira ake ranar zarcewar ta zo ta zarce. Ba su san ba cewa inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji na nan a madakata. Kafin ka ce kiftawa da bismillah an wargaza wa kowa lissafinsa. Allah ya nuna shine Allah ɗin wanda ke shine azizun zuntikam, shine zulquwwatul matin, shine alimul ghaibi wash shahada, shine al-kabiru, shine al-muta'al, shine lahul kibriya fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Wanda ya isa sai shi. Inda duk Najeriya za ta ce ta ɗore maka gindi, Allah baya yi da kai, kayi hasara. Inda duk Najeriya za ta yi yaki da kai, Allah na tare da kai kuma kai ne zaka ci nasara. Dan Allah ce wa inna jundana lahumul ghalibun. To dan me za mu tsaya muna sata? Dan me za mu tsaya muna ha'inci? Kuma mu demokarasi din mu da muke ta Najeriya ta ƙarya muke yi. Maƙaryata ne ƴan siyasar mu, maƙaryata ne, mayaudara ne, sai ƴan kaɗan, sai ƴan kaɗan. Ga demokarasi din da aka je aka yi photocopying ɗinta ta America. Bill Clinton ya yi shekara 8 yana gwamna a wata jiha ta America, jihar California. Daga nan ya zo kuma ya karɓi shugabancin America, yanzu yana ƙarshen shekara ta 8. Shekaru nawa? 16. Shekara 8 a California yana gwamnan jiha, shekara 8 a shugabancin Amurka, ƙasar da wadda ba ƙasar da ta fi ta ƙarfin tattalin arziki. Amma a kwana-kwanan nan ne abokanansa suka yi masa gidauniya, aka sa asusu a ce a tattara masa kuɗin da za a sai masa gida in ya sauka daga shugaban ƙasa ya sami gidan da ya zauna a ciki. Wallahi a kwana-kwanan nan aka har hada kuɗi karo-karo abokanansa suka yi. To kaga demokarasi kenan. Irin wannan demokarasi ake a Najeriya? Ni na tabbatar a yanzu akwai chairman din local government din da ya fi Bill Clinton kuɗi a Najeriya. Kuma cikin waɗanda suka hau kwanan nan ɗin wanda ba su yi shekara 2 ba, ba su yi ma shekara 1.5 ba, akwai wanda ya fi Bill Clinton kuɗi. To saboda haka wannan wace irin demokarasi ce? Ba yi da kuɗin da zai sai gida. Matarsa ta tsawon baki cikin harkokin mulki, wata rana suka yi masa kashedi cewa kai ne shugaban kasa ko matarka, kar ta sake sa baki cikin harkar mulki, talaka ce ita kamar kowa, kai ne shugaban kasa. Mu a nan gurin da yake akwai hauka tattare da mu, idan aka ce ga shugaban kasa, to shugaban kasan shi shugaban kasan maza ne, matarsa ta zama shugaban ƙasar mata. Ko kuma su raba su biyu su ne shugaban kasa a haɗe, domin yadda zai kira ministoci ya musu faɗa, haka matar shugaban kasa za ta kira ministoci sai musu faɗa. Na haka aka yi a lokacin Abacha, ministoci da dattijai da wanda suka haifi Maryam da wanda suka girme ta suka je suka durƙusa suna mata gaisuwar sallah, sun durƙusa an nuna sai NTA, duk duniya ta gani, ta ga banzaye.
In banda nan ana ke wannan dabbancin da shirme. Matar shugaban kasa wani je wani minista na wata ma'aikata ka je ka durkusa kana gaida ita, ka faɗi kasa da wata babbar riga wai sallah ka zo gaisuwar sallah. Matar gwamnan jiha ka tana cewa za ta sa kafar wando ɗaya da masu kaza. To ke mace kika sa kafar wando ɗaya da maza, ya za a yi wannan? In ban da rashin kunya ma da rashin mutunci da rashin sanin ya kamata. Duk a Najeriya ake wannan, a democracy din mu ta shirme wanda ba manufa. Ya zo Bill Clinton ɗin nan kuma ya buga wayar telefon a cikin abin da yake bai shafi aikin gwamnati ba. Ya buga telefon ya yi amfani da ita. Nan ma sai da 'yan majalisa suka taka masa birki, kar ya ƙara. Kila minti 5 ko 3 ya buga ya magana da wani abokinsa. An ji maganarsa cewa ba ta shafi aikin gwamnati ba. Wani personal issues ne nashi shi da abokinsa, ba officially ba ne ba abubuwan. Sai aka zarge shi dan me yayi wannan, kuma ya ce ya tuba ba zai ƙara ba. To irin wannan democracy din ake demokradiyyar ya masu bauta wa demokradiyya ayi magana a ce ayi demokradiyya demokradiyya democracy ayi kansa yawa. Irin wannan demokradiyyar ake yi. Mu a nan gurin wani hauka ake daban, ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba demokradiyya ba, wani hauka tsaba, sata da fashi-fashi da damfara da me shine ake yi. To a cikin wannan sai a kasa samun ɗaya wanda zai fito ya zakara, alaysa minkum rajulun rashid. Ko ƴan majalisa kuna majalisa a cikin ku a kasa samun mutum ɗaya na tsatse da zai fito ya ce kai abu kaza da muke da dukiyar jama'a bai halatta ba. Dan Allah in ya faɗa haka, da shugaban majalisa da shugaban masu rinjaye da shugaban marasa rinjaye da gwamnan jiha sun isa su kore shi? Ko shugaban kasa bai sai kore shi ba. Constitutionally din abu constitution din ba ya sa a kore shi ba. To ya tashi mana yi wa'azi cewa wallahi ni dai kaza da ake ɗauka da dukiyar jama'a ko an raba ni ba zan karɓa ba, kuma sai na fallasa ku a rediyo da talabijin. A kasa samun mai tsoron Allah guda ɗaya, a kasa samun wani chairman na local government mai tsoron Allah guda ɗaya, wani kansila guda ɗaya wanda zai tashi yayi rigima ya ce dan me ake wadaka da dukiyar jama'a. Haka duk za a mutu a je a shiga wuta. Dan haka a yanzu abu guda biyu ne nake so in faɗakar akai. Abu na farko, dukkan wanda suka samu kansu cikin wannan barnar, cikin wannan badakala ɗin da shirman, har yanzu akwai lokaci in dai kana da numfashi na ka tuba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ya waɗanda suka yi imani ku yi tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba cikakkiya. At-taubatu nasuh hiya allati la audata ba'daha, tuban da babu komawa da baya, ba tuban mazuru ba, ba tuban mazuru ba, tuban da in an tuba an tuba. In kun yi wannan asara rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, lalle Ubangiji zai kankare muku kura munanan ayyukanku. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zai shigar da ku aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin benayenta. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a, ranan da Allah ba zai kunyatar da annabin da wanda suka yi imani tare da shi ba. Saboda haka lalle mu yi ƙoƙarin tuba tun kafin lokaci ya kure mana. Tuba tana da falala. Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Dukkan wani jami'in gwamnatin da ya samu kansa cikin wannan barnar yanzu ya ji tsakanin shi da Allah sai ya kulla azama na tuba. Dukkan wanda kaset din zai kai masa daga nan zuwa Damaturu, daga nan zuwa Abuja, daga nan zuwa Lagos, zuwa ina ne, daga lokacin da ya ji ya kulla azama ta tuba. Wallahi tallahi muna ƙaunar ku ne muke faɗa muku wannan. In muka yi shiru muka ƙyale ku, Allah zai tuhumce mu mun gani mun ki faɗa. Sannan kuma mun ha'ince ku kenan, ba mu nuna muku muna ƙaunar ku ba. Amma mu faɗa muku da zafi daga kausan harshe din, saboda mun san a gefe ɗaya akwai shayatinul insu da suke zuga ku. Shi yasa sai da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Idan ƙarfe yayi tsatsa, soso da sabulu da ruwa ba za su fitar da shi ba, sai an sa a cikin me wuta, sai an yi ziga zigi. Shi yasa dole a yi muku wannan wa'azin da kaushin da komai, ƙauna ce ta sa ake muku.
Ɗanka baya da lafiya, za a ce ka zo ka ji ka ɗaci ɗan dara ka bashi. Waye ke son ɗaci a duniya? Amma saboda kana son lafiyarsa sai ka bashi ɗacin. Ɗanka baya da lafiya, da kanka ka shi asibiti, a ɗauki allura a soka masa, ya tsalla ihu kamar kai aka tsira, amma saboda kana ƙaunarsa da lafiya ka dore aka tsalla masa wannan karke shi. Ɗanka baya da lafiya ake masa sakiya da wuta kuma dukka yadda. Muna ƙaunar ku ne, da haka muke faɗa muku irin wannan, ko a huɗubar juma'a ko a karatu na yau irin wannan, saboda muna son mu yi abin da za mu fita gaban Allah, kar Allah ya kama zama da laifin mun yi shiru mun ƙyale ba mu faɗa muku ba. Kuma lokacin da muke ba ma fuskantar wani mutum guda ɗaya wai mu fuskanci gangan jikinsa, wani dan wani jikan wani na gari kaza, muna magana ga dukkan mai mukaman. Shi yasa ba ma kiran suna, sai dai mu faɗi mukamin. Irin yadda a nan akwai mukamin a nan a Borno, to akwai shi a Yobe, akwai shi a Bauchi, akwai shi a Adama, akwai shi a Kano, akwai shi a Zamfara, akwai shi a Sokoto, akwai shi a Kebbi. Ba wanda sai ce shi kaɗai aka atakin wannan makaman, ake atakin masu riƙe da wannan makaman wanda suke da irin wannan halayyar. Wani mai jin tsoron Allah guda ɗaya, ko da yana da riƙe da mukamin, in ya ji an faɗi laifin ya san ba nashi ba ne, ai ba zai damu ba, zai faɗi ne ya sujudu shukuru ya ce mun hautu dun mun tsira. Wanda ko ya san yana ciki dumu dumu, ya yi damal damal da taɓo, to kaga ya rage zo ya wanke kansa da wuri wallahi. To saboda haka shine abin da muke faɗa muku, ku ji tsoron Allah, ku tuba daga satar dukiyar jama'a. Ko kuma malamai waɗanda kuke kin Allah, kuke ɓoye gaskiya, ku sani Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'd ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Ubangiji ta'ala ce dukkan waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji da shari'a, su ɓoye abin bayan mun saukar da shi cikin littafin mu, to irin waɗannan Allah ya la'ance su, masu la'anta ma sun la'ance su. Idan an ce Allah ya la'ance su, ya nesanta su daga rahama, ba su ba rahamar Ubangiji. Duk wanda ya ɓoye hadisi ɗaya da ya san in ya faɗa mai mulki zai gyara, in ya faɗa wa sarki zai gyara, in ya faɗa ma hakimi zai gyara, in ya faɗa ma gwamna ko shugaban ƙasa ko minista ko kansila ko shugaba karamar hukuma zai gyara, sai ya ɓoye don ya ci ribar duniya. Ula'ika yal'anuhumullahu, irin waɗannan Allah ya tsine musu. Wa yal'anuhumul la'inun, masu la'anta cikin mala'iku da mutane da aljanu sun la'anta, sun tsine musu albarka. Illa allazina tabu, sai in fa su ma sun tuba, wa aslahu, suka zo suka gyara, wa bayyanu, abin da suka ɓoye jiya kuma suka bayyana, suka fasa kwai irin yadda muke fasawa. Fa ulaika atubu alaihim, Allah ce irin wannan zan karɓi tuban su. Abinda ake buƙata tuba, gyara aiki, bayani. Dan ka tuba sai kai shiru, sai to da jiya na ce ba kyau, to yanzu kuma na zo, da jiya na ce da kyau, yanzu kuma na zo in ce ba kyau. Sai ka tuba kai dai daga yau ka daina cewa da kyau, amma kuma baka yi bayanin kuskuren ka na jiya ba, har yanzu baka tuba ba kenan. Dan kar malami je ɓoye jiya ya ce barna ne, yanzu ya zo ya warware kansa, a madadin haka bari ya shiru ya daina wa'azin gaba ɗaya. Dole sai ka zo ka warware abin da ka kitsa jiya na abin da bai ba daidai ba. Duk abin da zaka tara na dukiya ba zai amfane ka komai ba a gaban Allah. Ka tara duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya ba zai ƙara maka komai ba a gaban Allah in baka ba Allah ba. Inna akramakum indallahi atqakum, bai ce ba aktsarukum malan, bai ce ba ashaddakum ba'san, a'a atqakum, wanda yafi ku karamci a wurin Allah, wanda yafi ku takawa. Saboda haka malami ba takawa shirme ne. Ɗalibin da yake da takawa sai zo shiga aljanna ya ƙyale malam yana tsaye. Magana ce ta takawa. Duk duniya in dai aka cire annabawa ba kamar sayyidina Abubakar Siddiq, daga nan sai Umar dan Khattab, sai Usman Ibn Affan, sai Ali bin Abi Talib. Duk cikin waɗannan ba wanda baya kiyamul laili, ba wanda baya ihsani, ba wanda bai riƙe mulki yayi adalci ba, ba wanda ya zalunci dukiyar jama'a ko ɗaya, ba wanda ya ha'inci jama'a. Idan da a ce wani zai ha'inci jama'a a ce ba komai ya ci bilis, da waɗannan ne, to ba su yi ba. Don haka kada malamai su yaudare ku, ku ko malamai ku daina yaudaran bayan Allah, ku faɗa musu gaskiya. Dan ka ɓata da sarki, dan ka ɓata da gwamna, dan ka ɓata da kwamishina, ba abin da zai maka. Kai malami kai ne kake da abin da baya karewa, da mai kuɗi da sarki da gwamna da shugaban ƙasa suna da abin da yake karewa. Kai malami ba wata rana da aka yi biki na rantsar da kai Aka ce daga yau ka zama malami, dan haka kenan babu wata rana da za a yi maka ritaya kuma a ce yau kai ba malami ba ne ba. Shi ko gwamna yadda aka rantsar da shi haka kuma za a zo a sauke shi wata rana. Shi ma shugaban kasa, shi ma minista, shi ma kwamishina, duk ranar da suka hau kuma akwai ranar sauka daban, tana nan tana jira, kuma duk sun sani. Kai ko babu wanda ya isa ya sauke ka. Ashe abin da yake tattare da kai ya fi nasu daraja, ya fi nasu kima. Amma idan ka je ka wulakantar da kanka, ka mayar da nakan ba komai ba ne, kana sha'awan nasu, ka zama banza kenan a gaban su. Dan haka ka haƙura da abin da zaka rayu akai, rayuwarka ko da ba tsada ka haƙura da ita, rayuwarka komin arhatta ta fi maka kima, ta fi maka mutunci, ka rayu cikin yanci. Ba wanda yake jin shi yake riƙe da kai ta yadda in yayi fushi daga yau ba za a ce fa ne a gidanka ba. Kana cikakken yanci, sai ka faɗi gaskiya yadda kake so, ka fasa kwai, ba wanda ya ce maka dambe. Kuma da ka samu wannan yancin shikenan sai kimar kamata karuwa idan jama'a. Amma idan ka biyewa masu mulki sai su rusa maka mutunci. In kai fadanci ga masu mulki a wurin su mutuncin ka zai fara zubewa. Tun kana zuwa ana karɓan ka sai ka zo ka faɗi matsalar ka. Lokacin da ka zo mai mulki aka ce waye, ya ce wani da yake jiran sa, to gaban sa ya faɗi dan bai san wace matsala ka zo da ita ba. Amma kana zuwa sai ka ce wallahi mun sa almajirai dai ana nan ana taimaka addu'a, lannan ma an soke Qur'ani so 7, kuma wannan juma'a ma an soke, kuma insha Allah dama abin da muke so gobe ma za mu yi wata saukar, to amma kuma ana son a yi yanka ne, to amma kuma abin yankan ne sai muka tsaya muna tunanin ya za a yi. Damfara kenan. Damfara kenan. Da ka faɗa haka a wurin mai mulkin mutuncin ka ya zube. Farashin kuɗin rago, sai rago da shi za a saye ka. Rago naira 5,000 ko? To dan yana ganin kimar ka kuma tun da zuwan farko ne sai ya magana da yan protocol, sai a je a sanya naira 10,000 ko 15,000 ko 20 a cikin ambulance sai a baka. Kana samun su in 20,000 matsala 10. Haka kuɗi suke, masifa su kenan. Kana samun su matsala tana ƙara shigowa. Ba ka da su kana buga tsohon mashin ɗinka bir kai nan. Da zaran ka samu 500,000 to kuma ka fara tunanin to yanzu kuma ina son mota, to idan na mota ina za ta riƙa kwana, ina son gareji, to kaza. Sakamakon son mota abu ɗaya ne sai ka so wajen abu guda biyar su tare da ita. Saboda haka sai ga kuɗin sun ƙare, matsalar bata ƙare ba, bata wani. To kai da ka ko ba inda zaka je ka sai ka koma ka sake wannan ƙaryar. Da ka je sau ɗaya, sau biyu, sau uku, wata rana da ya hango ka takila sai ce dala ku ce masa muna mitin. Ba ce akar makalla wallahi dai yanzu suka shiga mitin, sai dai ba sani ba ko za a zauna ko kuma za a je gida idan ya so, idan an fito a turo ko kuma a yi menene. Su sun san me za da kona. In kuma kuɗin mota na shiga to kuma nawa na kashe, ba riba. Daga nan gurin ka daina yin kima a wurin su, kuma ka zo cikin gari baka da kima, ba ka da kalmar da zaka faɗa a ji. Da kuke ganin idan ana wa'azi jama'a suna taruwa, suna taruwa ne gwargwadon mutumin da suke kyautata masa zaton zai faɗa musu gaskiya da ke cikin Qur'ani ko hadisi. Kuma a yau in kuka canja za ku faɗi gaskiya da ke cikin Qur'ani ko hadisi, za ku tara taron da ya fi wannan yawa. Cikin waɗanda za su je su saurare ku har da mu a nan sai mu je mu saurare ku. Amma za ku faɗi ƙarya, za ku yi tatsuniya, waye zai saurare ku? Kuma matarka ba za ta saurare ka ba sai dai Allah larurati. Za ka yi ƙarya da tatsuniya da labarin da yanzu da wani buga misalai, dole sai ka kawo hadisin manzon Allah. In ba sai ka kawo ba yanzu kasuwar bid'a ta daina ci, kasuwar tsubbu da waye sai dai ka je kana waɗancan kuma ba za ka yi mutunci ba. Da haka muke kira ga malamai su ji tsoron Allah, su kiyaye dokar Allah, su sani Ubangiji subhanahu wataala ya tambaye su. Wallahi idan malaman nan suka gyara, masu mulkin nan suka gyara, komai zai tafi daidai. Mu ba ma ganin cewa wai matsalar mu ita ce kuɗi, ba mu da matsalar kuɗi a Najeriya. Matsalar mu shine waye zai riƙe kuɗin a sarrafa su. Ba matsalar kuɗi bace ba. Kuɗi kan akwai su a kowace jiha, domin ana bata miliyan 700 ko miliyan 800 ko miliyan 900. Kuɗi akwai su a kowace karamar hukuma, domin ana bata miliyan 20 ko miliyan 25, wata ma har miliyan 29 ko 30 wata karamar hukumar. Ashe matsalar ba ta kuɗi bace ba, matsalar tawa ake danka kuɗin a hannunsu, a nan matsalar take. Idan suka gyara, suka ji tsoron Allah, suka yi takawa, suka yi kishin jama'ar su, suka yi kishin addinin su, to komai zai gyaru. Su bi tsari din na amana, aminci, to sai komai ya gyaru. Amma wallahi matuƙar ba su gyara ba, duk abin da za su sata ba zai kore musu talauci ba. Da waɗansu sun yi sata a can, ciyamomi na ƙananan hukumomi da gwamnatonin da da gwamnonin da sun sata, sun sata.
Kuma sai aka zo aka sauke su shekara 2 ko 3 da sauke mutum, kuma sai ga ya sake zama fakiri. Bal afqaru min al-awwali, ya fi fakirancin da ya fita daga hayyacinsa, kuma sakamakon yana nan da ransa gobe kiyama. To dan me za mu tsaya muna ha'intar kanmu, mu ha'inci talakawa, mu ha'inci jama'ar mu? Kuma kira na ƙarshe zuwa ga jama'a shine mu kuma jama'a sai mun gyara. In ka ga waɗannan masu mulkin sun ci gaba haka suna zalunci, sun ci gaba da zama haka, to mu ne muka ƙara zama azzalumai irin su. Amma matuƙar mu mun canja, to duk wanda zai zo fa sai ya canja. Dole ne matuƙar mun canja. Lokaci ya wuce na muje muna yawa maula a gidan wani kwamishina ko maula a ofishin shugaban karamar hukuma. Magana ce ne mana aiki ya gyara mana firamare din 'ya'yanmu. Mutum ne aka bashi kuɗin da zai gyara firamare ɗin da 'ya'yanka 7, 8 za su yi karatu, bai gyara ba. Aka bashi kuɗin da zai zo ya sa maka magani a asibiti, in baka da lafiya kai da makwabcinka da 'yan garinka ku je asibitin ku samu Panadol, paracetamol da sauran magunguna, bai yi ba. Aka bashi kuɗin da zai zo ya muku kwalbati, ya yi magudanar ruwa ta yadda kan ruwa gida mu ya suka muku gidaje da damana, duk bai yi ba. Sai ka wanke kafarka kuma ka je ofishin shugaban karamar hukuma ka ce ai sai wani, sai ya ɗauko 200 ya baka, kuma ka ce Allah saka masa da alheri. Akwai sakarci da wutar da ta fice nan. Ko naira 5,000 ya baka, har yanzu da saura bai cika maka sauran ba. Dan kuɗin da zaka fara a karantar da 'ya'yanka a shekara 5,000 za ta karantar da su? Maganin da za a sha a gidanka 5,000 zai isa? To ko 5,000 ya baka bai maka ciko ba, kamar kuɗinka ne 100,000 sai ɗauko naira 100 sai baka, kuma ya kace Allah saka da alheri, kai godiya. Sai an rasa irin wannan 'yan maula ɗin a shugabannin ƙanana, a ofishin shugabannin ƙananan hukumomi da ofishin masu mukami na gwamnati, sai an kori 'yan maula, sai 'yan maula sun rabu da wannan wurin, sai shugaban karamar hukuma ya zanto Allah ya sa a gaba, aiki zai yi, jihadi zai yi, sannan sai ai wannan. Da zama ke tattauna da waɗansu matasa akan game da karewar ilimi da karewar darajar ilimi. Lokaci ya tafi da yawa ko? To da kyau, da karewar darajar ilimi, ya za a gyara, ya za a gyara? Ce yadda za a gyara shine idan an samu masu jin tsoron Allah. In ba samu masu jin tsoron Allah ba zai gyara ba. Muka buga misali da wani shugaban karamar hukuma, ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano. Yankinsa akwai maguzawa da Kirista da menene, ya zo ya gina katuwar, yanzu haka yake gina katuwar Islamic Center wanda ta ƙunshi classes na karatu, ta ƙunshi wurin saukar da baki, dukkan wanda suka musulunta za a saukar da su a wajen a koya musu sana'a da ilimin addini, wani adadi na watanni a yantar da su a ba su kayan sana'a su tafi. Ta ƙunshi assembly hall, ta ƙunshi masallaci, ta ƙunshi shaguna waɗanda za a bayar haya don wannan wuri ya rinka samun kuɗin da zai riƙe kansa, ta ƙunshi kaza, ta ƙunshi kaza. Wato za ga ayyukan da yana alkhairi masu tarin yawa. Haka nan cikin Bauchi Local Government a wata karamar hukuma, wani shugaban karamar hukuma ya buɗe office guda a cikin karamar hukumar sa mai kula da harkokin addini. Aka ɗauki ma'aikata don yaɗa da'awa da kula da da'awa da masallatai, lasifikoki a masallatai, wa'azi, latta, waye, duk irin waɗannan za a iya yi, kuma kuɗin suna nan ba a ɗauki komai daga ciki ba. To dole tun da demokarasi ake yi, wannan taron jama'ar ɗin nan da kuka gani cike da masallaci har waje da abin nan, shi ɗan siyasa yake so dan ya ci zaɓe. Kai ne za ka yi masa gata, ba shi ne zai maka gata ba. Kai ne za ka dangula masa ƙuri'a, ka ji cewa ka masa alfarma, amma shi ba a wata alfarma da zai maka da ya wuce ya zo tsare dukiyar ka kare sata. To sai kanmu ya waye akan wannan. Dole malamai masu wa'azi a yi ta wayar da kai jama'a game da wannan. Cikin 'yan boko da suka san sirri na irin waɗannan ababen na sace-sace da maguɗi da ke cikin harkar gwamnati, in su ba su da ƙarfin halin ma da za su faɗa, ko da masu ba yanayin su ba ne ba su fito su faɗa, su samu wani malami mai tsoron Allah su karanta masa wannan bayanan cikin dare, gobe ya huɗubar juma'a a kai, ya buɗe wuta lokacin da yake faɗin an yi sata, barawon ya rinka jin a'a ya aka ya ganni. Dole sai an yi wannan taimakekeniyar da juna. In ba wannan ba wallahi ba za mu iya kawo juyin juyi hali ba. Saboda haka ina fatan Ubangiji ta'ala ya kawo mana agaji, ya kawo mana gyara cikin wannan barabaɓɓen rayuwa da muke ciki. Ubangiji ta'ala ya inganta mana wannan shugabannin, ya Allah ka sa musu tsoron Allah. Kuma waɗannan malamai Ubangiji ta'ala ka inganta mana su, ya Allah ka sa musu tsoron Allah. Ya Ubangiji ka kawo mana gyara ta hanyar da ta fi dacewa da mu. Ya Ubangiji ka kawo mana sauƙi cikin al'amuran mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Wani hadisi Anas ɗan Malik ke cewa na ga wata daga cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake binne ta bayan rasuwarta. Manzo Allah ko yana zaune a jikin kabarinta, sai na ga idan sa suna fitar da hawaye.
Hadisi na gaba kuma yana cewa manzon Allah ya ce kar ku yi sallah kuna fuskantar kabari, kuma kar ku zauna akan kabari. To shi yana buƙatar a yi masa bayani, kamar hadisan sun dan saba. Wannan hadisin an ce kar a zauna akan kabari, can kuma an ce annabi ya zauna a wurin kabari. To abin da zaka lura cewa yayi wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun indal qabri, bai ce ba alal qabri. Nan kuma ya ce la tusallu ila al-quburi wa la tajlisu alaiha. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam ma jalasa ala al-qabri wa innama jalasa inda al-qabri. Kaga ko bambanci ko da larabci. Ya an ce ya zauna wurin kabari, ma'ana kusa da wani kabari kenan. Ya zauna akan kabari, ma'ana ya zauna akan kabarin kenan, wanda ba haka aka nuna annabin yayi ba. Wannan kuma yake cewa shin wannan hadisin ya inganta amma ya zadul bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yarqa Allah ma alaihi khati'a? Ma'ana mummuni ba zai gushe ba Allah na jarrabarsa cikin ransa da dukiyarsa da ƴaƴansa har ya gamu da Allah ba tare da kuskure tattare da shi ba. Wannan hadisi ingantacce ne ko da nan cikin Riyadus Salihin ne nan. Waɗannan da su ne waɗanda suke a abin.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa Ba na Wunti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 0 60 30 2275. Wassalamu alaikum warahmatullah.